Yadda za ka cike tallafin bashi na NIRSAL. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa. A cikin wannan bidiyo yau, insha Allah, zan nuna muku hanyar da za ku bi ku cike NIRSAL ɗinku cikin sauƙi, wato tallafin bashi na NIRSAL. Kamar yadda kuka sani, a baya na sanar da ku kan cewa an buɗe tallafin bashi na NIRSAL, an sake buɗewa, wanda na ajiye link ɗinsa, kuma wasu daga ciki sun je sun cike. Amma ko ban samu na iyo bidiyo ba sakamakon shafin yakan ba da matsala. Sai dai kuma na ga hakan zai sa wasu su yi ta jira na, ban samu na cike ba, na nuna yadda ake cikewa. To yanzu ne na ga dace na kawo wannan bidiyo na yadda za ku cike. To ba tare da ɓata lokaci ba, link yana comment da kuma description, sai mutum ya shiga. Bayan ka shiga, sai ka buɗe shafin. To kamar yadda kuka sani, shafin za ka buɗe shi. Idan ka buɗe, zai kawo maka wuri kamar haka. Sai ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, ka yi ƙasa, sai ka zo nan inda aka rubuta household, sai ka danna apply now ɗin nan. Bayan ka danna apply now, to shafin sai ka jira zai buɗe. Sai dai kuma sai ka ɗan yi a hankali saboda shafin yana da ɗan. To kamar yadda kuka sani, shafin zai buɗe kamar haka yadda kuke gani, gashi nan application status kamar haka. Nan dama na riga na muku bayanin sa a farko. Nan shine new, idan kai sabon sabon yi ne, baka taɓa yi ba kenan. Nan zaka shiga new ɗin nan, kai tick akan nan, sannan sai ka danna next. Shi kuma nan return ɗin nan, amfanin sa shine, misali kana cikin yin register sai wani sai ya dawo da kai baya, ko kuma ka fita, ko wani abin da ya faru. To idan ka dawo return ɗin nan zaka shiga. Idan ka shiga, su umarce ka da ka sa BVN ɗinka da wasu lambobi wanda a farkon yin rijista ake baka su. To sai ka sa su, in ka sa zai ɗora da kai inda ya tsaya. Sannan ko wani gyare-gyare ne zaka iya shiga ta return ɗin kai. Amma yanzu idan kai farkon yi ne, new zaka shiga. Sannan kuma sun ba da damar yanzu wanda ya cike wancan ma zai iya yi, wanda ya cike wannan ma, da wanda ya cike wancan da wannan duk zaka iya cikewa. Sai dai ko ba a sani ba za su ba waɗanda suka ba su a wancan ko ba su bada ba. Amma dai wannan idan baka cike ba shine yafi dacewa kai. Idan ma ka cike ɗin da kai, saboda suna iya ba da a kowanne. So sai ka danna new ɗin nan. Bayan ka danna, sai ka danna next. Da ka danna, to akwai wasu lambobi. Idan ka danna next ɗin, akwai lambobi da za su fito wanda ake ba kowa. Saboda haka yawwa, idan ka danna wannan, su ne wannan referral ne. Saboda haka yana da kyau ka adana su, da haka sai ka ajiye su, domin idan ka samu matsala wajen wani abin ka dawo return ɗin, dole sai ka sa wannan code ɗin da suka faɗa. Saboda haka sai ka yi screenshot ɗin suka kawar da su gefe, ko ka samu littafi ko wani abin ka kwafe su dai ka ajiye su. To bayan ka yi haka, sai ka danna continue nan kenan. Idan ka danna continue, sai ka ɗan jira kaɗan, zai wuce da kai, zai kawo ka wannan shafin, inda anan za ka sa sauran abubuwa kamar BVN ɗinka. Da ka sa BVN a nan, za ta nuno maka sauran information ɗinka. Saboda haka a nan za ka iya shiga ka zaɓi title ɗin sunanka. Misali idan ka shiga, akwai Mr, akwai Mrs, akwai gashi nan dai. To misali za ka zaɓi Mr, misali sunan naka Mr kaza. In ma baka so, za ka iya ƙin zaɓa. So sai wajen gun BVN, sai ka sa BVN ɗinka a nan wurin kenan. Yawwa, bayan ka sa title, in kana so, in baka so kenan, sai ka sa BVN ɗinka a nan. To da ka sa BVN ɗinka a nan kuma, kana sa BVN ɗin naka, za ta nuna maka, za ta sako maka dukkanin sauran jawabanka, misali sunanka, first name, last name da dai sauransu. Gabaki ɗaya sunanka za ta sako masu kenan. Yawwa, idan kuma BVN naka ta sa connection not connection problem, invalid BVN, to za ka ƙara cire, za ka ƙara sa BVN ɗin ne, sai ka ƙara goge ta, ko ka goge zero misali na ƙarshe, ko wata namba ɗaya, sai ka sake sa ta, sai ka miyar. A haka haka ta dinga ma. Sai ka ɗan sake, misali ka yi, sai ka sake retry. Idan ta ƙara nuna maka, sai ka in kai kamar sau biyu za ka ko sau uku yayi. Idan ko bai yi ba, sai ka danna wannan wurin. In ka danna nan wurin, sai ka je ka mayar da ita desktop site, za ta buɗe kamar a kwamfuta. To za ka ga ta yi. So sai ka sa sunanka gabaki ɗaya. Bayan ka sa, bayan ka yi, za su nuna ma sunanka da komai da komai. Kun ga nan bai ba da dama ma ka shiga ba saboda ta riga da ta shigar ma da sunanka da komai. Kawai kana sa BVN ka, in har ta yi, za ta nuna ma dukkanin sauran bayanan da ya danganci sunanka. Idan BVN ɗin ta nuna muku wannan abin da na faɗa, ta nuna muku invalid BVN, sai ku sake sawa. Haka za ku ɗan yi ta yi. Shine dabarar da ake ɗan yi, sa wasu yana ta ba su matsala. To dabarar za ka ɗan dinga yi komai da komai. Sannan sai ka zo nan inda aka rubuta state of residence, sai ka shiga, sai ka zaɓi jihar ka. Gashi nan misali, sai rubuta Jigawa, sunan jihar tawa misali ka rubuta. So sai ka yi gaba. Bayan ka sa, yawwa, bayan ka shiga ka zaɓi jihar ka, ga nan state, ka zaɓi jihar ka, nan ƙasa ka sa email ɗinka. Sannan nan sai ka yi confirmation na email ɗinka, wato ka maimaita email ɗin da ka sake sawa. Email ɗin naka da ka sa a can, sai ka yi confirmation ɗinsa, sai ka sake maimaita shi, ka sake sa shi a nan wurin da suka faɗa kenan.
Yawwa, so sai ka sake yin gaba, sai ka zo nan marital status, sai ka shiga, za ka zaɓi idan kana da aure. Idan baka da aure, so misali bani da aure, sai in zaɓi single. Idan kuma kana da aure, sai ka zaɓa. Yawwa, nan Gmail ɗin sun ce bai yi matching da wancan ba, so sai ka dai duba. To bayan ka sa email address ɗinka, ka sake maimaita shi, nan sai ka sa matsayinka, kana da aure ko babu. Sannan nan sai ka sa number wayarka, sai state, ka zaɓi state ɗinka, sai local government, nan ma ka shiga ka zaɓi local government ɗinka. Sannan sai nan wurin region of origin, sai ka shiga shi ma. Idan ka shiga, akwai south east, akwai west, akwai north west. To kaga mu misali wanda yake arewa yana north west ne, to sai ka zaɓi north west. Sannan sai address line 1, address line 1 za ka sa ward ɗinku, misali ward ɗinku. Sannan address line 2 sai ka sa unguwarku. Idan aka ce ward, shine inda akwatinku ko na zaɓe yake, shine ward dai. Haka dai unguwar dai da wanda tana unguwar da take ƙarƙasan, take saman unguwarku dai, shine kamar ward ɗinku, yankin ku misali. So sai ka sa ward ɗinku, nan kuma sai ka sa unguwarku. Za ma ka iya sa nan unguwar taku, nan ka sa unguwar taku, in duk ɗaya ne. Sannan sai nan wurin inda aka rubuta "Select preferred NIRSAL MFB branch", nan inda branch ɗin NIRSAL yake kusa da kai, sai ka shiga. Idan ka shiga nan, yanzu nan misali na zaɓi, ga nan zaɓi guda biyu ne: akwai wanda yake Dutse state kenan, wanda yake Dutse, sannan akwai wanda yake Kazaure. So sai kai kuma da ke bai lallai a ce gari ɗaya muke da kai ba, sai ka zaɓi na inda ya fi kusa da kai. So sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa, nan kuma suka ce "Do you have an account with NIRSAL?" Kana da account wai a bankin NIRSAL ɗin? To idan kana da akwai, sai ka sa yes, idan baka da shi sai ka sa no. To misali baka da shi, sai ka danna no. Bayan ka danna no, sai kuma ka shiga nan ka danna inda aka rubuta wannan next ɗin nan kenan, sai ya kai ka mataki. Bayan ka danna next, zai kawo maka wannan shafin. Amma idan ka danna next a can kaga bai kawo maka, bai wuce ba, sai ka duba a can akwai abin da baka cike daidai ba. Misali ko Gmail ɗinka ka taɓa amfani da shi, ko dai wani abin, ko kuma wannan wajen title ɗin baka zaɓa ba. Yana da kyau ka zaɓa, don idan baka zaɓa suna iya ƙin wuce, suna iya ƙin wutar da kai. Yawwa, to yanzu zai kawo ka wannan shafin bayan ka danna next ɗin. To shi nan suka ce "Are you employed?" Shin kai ma'aikaci ne? Idan kai kana da aiki, kai ma'aikaci ne, sai ka danna wannan wurin yes na farko kenan. Bayan ka danna a nan, zai kawo maka employers, za ka sa employers name, sunan aikin naka, employer position, matsayinka, da employer ID card da sauransu dai, sai ka cike. Bayan ka cike, sai ka yi gaba, sai ka danna next. So idan kuma kai ba ma'aikaci ba ne, sai ka danna no. Bayan ka danna no, to zai kawo maka wannan "Are you a business owner?" Wato kana sana'a haka naka na kanka? Idan kana yi, so sai ka danna nan, sai ka danna yes. Idan ba ka yi, sai ka danna no ka wuce. To idan ya kawo ka nan, sai business name ɗinka, sai ka sa business name ɗinka, sunan kasuwancin naka ko sana'ar taka kenan, sai ka sa. Bayan ka sa, sai business telephone, wato number wayar business ɗin, sai business address, inda ake business ɗin, address ɗinsa kenan, sai business sector, wato matsayinka kenan a wajen business ɗin naka. Nan business sector idan ka shiga, akwai abubuwan da suka danganci business ɗinka. Misali agriculture kake yi, mining and manufacturing, da komai da komai, duk abin da ya danganci business ɗinka akwai, sai ka shiga sai ka zaɓa. Duk gashi nan. Idan ko babu, so za ka iya zaɓar owner. So idan ka shiga nan, shi ma akwai abubuwan da suka shafi, gashi nan, food and nutrition, kowane abu da ya danganci business ɗinka, building materials, plumbing, duk komai dai da ya danganci sana'arka, in akwai sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa nan, sai nan description of business. Nan za ka yi bayani ne akan business ɗin naka kenan. Za ka yi bayani ne sana'ar taka. Misali ina sai da kaza da kaza da kaza, ka ɗan yi wannan a ɗan taƙaice, ko ya ne ma za ka iya rubutawa. Sannan sai nan abin da kake samu a wata, monthly income kenan, abin da kake samu a wata a wannan sana'ar taka. So sai ka rubuta masa adadin abin da kake samu a wata. Sai kuma nan number of dependent in your household, wato adadin mutanen da suke ƙarƙashin ka a wannan business ɗin naka. So sai ka rubuta a nan wurin. To in kai haka, sai ka danna next. Yauwa, bayan ka cika wannan pejin, so zai kawo ka wannan pejin. To nan abin da suke nufi shine abin da za su iya bayarwa da household kenan, wanda ya zaɓi wannan household ɗin. Dama na faɗa muku household tun a farko wancan wajen zaɓen nan. Idan ka zaɓi household, to kai ne wanda ba mai kamfani ba kenan, haka sauran kowa da kowa zai iya cikewa. Amma idan ka zaɓi wancan, to ɗayan wanda ba household ba, to sai kana da CAC. To don haka shine za a baka daga miliyan 1 abin da kai miliyan 2. Shi kuma wannan daga 50,000 ne zuwa miliyan 1. Saboda haka sai ka yi tick a nan. Bayan ka yi tick, sai ka danna next.
Yawwa, bayan ka danna next, zai kawo ka wannan pejin. So bayan ya kawo ka wannan pejin, sai ka duba, gashi nan, nan suka ce ka yi selecting na abubuwa guda biyu, dalilan da zai sa a baka, abubuwan da zai sa a baka, don abin da ya sa za ka nemi wannan tallafi kenan na bashi. So gashi nan, sai ka duba ka ga wanda ya daidai da kai. Misali, ni na zaɓi wannan, in ce to start a business due to loss of job. To misali na zaɓi wannan saboda ƙarancin ayyukan yi da sauransu. So sai ka sake duba wani, shi ma sai ka sake tick a kansa, guda biyu za ka zaɓa. To bayan ka yi, sai ka yi ƙasa nan. Bayan ka yi ƙasa nan, sai kuma gashi nan aka ce loan amount you are applying for, wato kuɗin da za ka nema, nawa kake so ka nema, nawa kake so tallafin, nawa kake so a baka, sai ka rubuta. Kada ku manta, a baya sun nuna daga 50,000 ne abin da ya kai miliyan 1. Saboda haka idan ka sa miliyan 1 zuwa miliyan 2, idan ka sa miliyan 2, to kar ka sa ran za su baka, saboda ga yanda suka faɗa. Da haka sai ka sa daga miliyan 1 abin da ya ƙasa. Misali, ina so ni zan karɓi 500,000, misali na sa 500,000. So sai nan wurin tenure in months, to za ka shiga nan sai ka zaɓi maximum in lokaci. Yawwa, nan adadin lokacin da za a biya, sai ka sa 36 nan da suka sa, nan ma sai ka sa 12. Bayan ka yi, sai ka danna next. Bayan ka danna next, sai ka jira kaɗan, zai wuce shafi na gaba. To shafi na gaba gashi nan. To kenan in ka kawo nan, shine abin da suke nufi a nan, ka tabbatar ka amince ko ka tabbatar kan cewa bayanin da ka bayar gaskiya ne kuma daidai ne, sai ka danna yes. Bayan ka danna, sai kuma ka danna, sai ka zo ka danna submit ɗin nan, wato ka kammala kowane mataki. Sannan a nan suka umarce ka kan cewa abin da ka bayar ka tabbatar daidai ne. In daidai ne dama, sai ka sa, sai ka danna submit. To da ka yi, shikenan, zai nuna ma haka. Gashi nan, loan application COVID-19 TCF application works successful, wato ka riga da ka yi creating register, ya yi kenan, ka kammala. Saboda haka wannan ita ce hanyar da ake cike wannan tallafi na NIRSAL kenan. Gashi nan kuna ganin yadda na bi step step, tun daga step na farko har step na biyu har step na ƙarshe ma aka kammala cikewa. To wannan shine, bayan ka yi haka shikenan, ka kammala cikewa. So abin da ya rage shine sai kuma a jira su, in kuma da wani confirmation ma za su iya tura saƙo ta Gmail ɗin da ka je ka sa. So sai kuma abu na gaba shine abin da zan ce gaya muku shine, idan har ka san akwai wajen da ba gane ko kana ganin zaka iya samun matsala wajen cikewar, to yana da kyau kawai ka je cafe a cike ma. Amma wannan hanyar da zaka cike a nan ita ka cike, za su cike ma a cafe, sai dai idan kana da gazan fashinta akan abin, so ya fi sauƙi ka biya ko kuɗin ne a cike ma, saboda gudun kar a samu wani matsala. Inda mai tambaya sai ƙarshen wannan darasi kenan. Allah ya samu.